Aka sani duk wannan abu ana yin sa ne don nasara da aka samu a siyasance. Siyasar nan da ni da ku ɗin da muka haɗu ga baki ɗayan mu muka yi ittifaqi ganin yadda tafiyar mu da su mai girma tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje, fahimtar mu a lokacin nan ta yi kaɗan mu da su. Ba don komai ba, tunaninmu al'ummarmu, tunaninmu yankinmu, musamman yankinmu na Kano ta Kudu. Har yanzu mu muna nan akan bakanmu kamar yadda aka sani. Shi yasa da aka taɓa mana masarautu na sai ban yarda ba, an ci zarafin mu, an kaskantar da mu, ko kuma ƴaƴa ne na halak ko za ka bindige mai mun faɗa. Domin mu Allah ya shugabantar, kuma jama'a mu ba za ta rasa muryar da za a zo a samu wakilci ba a wakilce su ba. Shi sa a kowane lokaci aka yi ba daidai ba, idan kowa ya yi shiru to ku jira tarakin na za ku da ansa da zai bayar. A wannan lokaci muka zo muka yi shawara da ku ga baki ɗaya, domin lokacin ma sun yi fushi, Turaki ya koma APC bai shawara da mu ba, amma saboda gaskiya sunanta gaskiya, ɗaya bayan ɗaya sai da kusan kowa ya dawo ya biyo mu. To dole muku godiya, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Kuma da aka shigo kowa ya ba da gudunmawarsa, wani ya yi addu'a irin su Malam Nasi, wanda ke su Malam Nasi aikin nasu bayan addu'a kuma akwai yawace cikin gardawa da ƙaramomi, akwai haɗa kan mutane. To haka kowa ya ba da gudunmawa, wani ma dawarsa isiyar ice a zaɓen nan, wani ya haɗa kuɗi sun ɗau mota, wani sun buga mana fasta, wasu yara sun dinga yin riguna na mai girma gwamna, tsohon gwamna Kwankwaso da Abba Gida Gida, da in ka shiga duk mazaɓin nan yara ƙanana suke haɗuwa suke yin riguna da kuɗinsu, ba ni da ba su ba, ba gwamna ya ba su ba, ba Kawu Sumaila ya ba su ba, amma saboda kishi sun yarda cewa in muka samu nasara su ma sun samu nasara. Duk muka gama wahalar nan da balahira da aka yi da tashin hankali da aka shiga kala kala wajen tabbatar da cewa sai an karya Turakin Rano, sai an karya Sanata Kawu, sai an karya Jobe, ga shi nan dai, amma Allah da yake shi ke bayarwa. Da girma tsohon gwamna a lokacin nan kwanan sa 3 a Rano, yana sai an kare Turakin Rano, sai Turakin Rano kafin Allah ne ba za ka yi ba. Ba abin da ba a yi ba, an kashe kuɗi, an sari mutane, an ɗaura mutane, ba tashi hankalin da ba a yi ba. Har yanzu waɗansu suna da larura a cikinsu ba su warke ba. Amma aka zama committed, aka sa kishin ƙasa, sai da Allah ya tabbatar da zaɓen nan. An gama gwamnati. Tun da aka gama gwamnatin nan muke tunanin za a sauƙaƙa mana, za a tausaya al'ummarmu. Amma aka sun aka samu matsala. Kuma wannan ya faru ne sakamakon tunaninmu na cewa za a kwatanta adalci akan yankinmu, akan ƙananan hukumominmu, sannan akan dukkanin mutanen da suka biyo mu. Domin runduna ce dubban mutane suka bar jam'iyyar suka biyo mu domin sun gamsu cewa wakilcinmu na gaskiya ne. Sun gamsu cewa in mun je aikin da muke yi ƙasa muke ba kanmu muke ba. A wannan lokaci bayan mun dawo jam'iyyar NNPP mun haɗu da tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Muka zo mai girma Malam Ibrahim Shekarau da ni da Kawu Sumaila kullum sai mun je muna gayyatarsa ya shigo, domin a lokacin burinmu mu haɗu mai ƙarfin da za mu karya wancan jam'iyya. A ƙarshe ya dawo, aka ba ya takarar sanata, aka ba ya ɗan majalisar tarayya guda ɗaya a Kura Madobi garin Malam Ibrahim Shehu. Daga baya Malam Ibrahim Shekarau a matsayin sa tsohon dattijo mutumin arziki ya yi tunani, ya ce to tun da za a kafa gwamnati, shi sai an gaya masa mukaman da za a ba ɓangarensa. Mai girma tsohon gwamna ba mamaki wanda sun san manta sun san an yi wannan abubuwa. Ya gama kwamati a ƙarƙashin Kawu Sumaila da ni Kabir Alhassan da gwamna na yanzu Abba Kabir Yusuf da mai girma kuma da Aminu Abdulsalam, mu hudun nan mu muke wakiltar tsarin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano da shi kansa da mai musuleta da Gwarmai wani former permanent secretary da kuma wannan ɗan mutanen bisa ɗan zabuwa, su suke wakiltar ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau a zama da muke na sulhu. A lokacin da duk ɗan jam'iyya a duwarsa Allah ya sa a daidaita ma da Ibrahim Shekarau shigo cikin jam'iyyar nan domin mu mata harka kuma a ci zaɓe. Malam Ibrahim Shekarau Sardauna ya ce shi ya yarda ne wannan jam'iyya, amma sai an gaya masa abubuwan da za a bashi in an nasara. Idan ka bayi sanata, shi ka ba na ƙashin kansa, ina mutanen da suke bayansa? A lokacin ice a majalisar jiha sai an baya mutum 30, a ciyamomi sai an baya 25, a kwamishinoni sai an raba biyu an ba shi rabi, a da bayan da haka duk wani mukami sai an raba. A wannan lokaci muka ce da shi idan an je wannan zama a lokacin nan, mai girma gwamna na yanzu Abba Kabir Yusuf ɗan takara ne, baya iya zaƙewa yi magana saboda kada yi wa Sardauna laifi. Haka shi ma kuma da Aminu Abdulsalam ma ɗan takara ne a matsayinsa na mataimakin gwamna. Mai girma Sanata Kawu Sumaila duk bakinsa da ƙoƙarinsa, amma idan ya ga irin Sardaunan Kano baya iya magana saboda sun daɗe tare suna tafiya a siyasance, kusan mai gidansa ne. Ni ba turaken na sa tozali a ido na. Na kalli Sardaunan Kano, na ce mai girma Sardauna, duk abin da kake faɗa gaskiya ne. Amma abin da nake so in gaya maka cikin biyayya da mutuntaka, gaskiya ne mutane sun biyo ka. Amma jama'ar da muka taho da ita, da ni da Sanata Kawu da su Tobe da su Ƙofa da sauran waɗanda suka biyo mu, su daidai su a da Haruna Makoda, wallahi mutanen da muka taho da su tsakani ga Allah muka zo da su. Kuma mu ba mu ce a bamu rabin mukami saboda mun yadda za a yi mana adalci. Ga Abba Kabiru su a zaune, mai girma gwamna na yanzu, na ce na san Abba ya zama gwamna, mai girma Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Idan aka zo mukamai muna da da a yi mana adalci, a ba ɓangaren Kwankwaso nasu, a ba Malam Ibrahim Shekarau nasu, mu ma da muka shigo da tamu rundunar mu ma a bamu namu. Amma da cikin ikonsa da ya ga abin ya ci tana an iya da wancan abu, Malam Ibrahim Shekarau dalilin kenan da ya fita daga cikin jam'iyya ya koma PDP. Ya ce shi ba zai yi wannan makauniyar biyayya. Ya nuna mana yana da hangen nesa, kuma ƙarshen ta dama ya yi karanci mutumin, ya san cewa a rina. A wannan lokaci da nuna Sanata Kawu muka yarda muka yi imani da Allah cewa duk abin da za mu je mu yi a nasara mu je mu yi da mu da jama'ar mu. Kuma kada a ɗauka mutanen da namu wai Kano ta Kudu ne kawai, ba inda ba mu da runduna. A lokal government ɗin na 44, wallahi duk lokal government ɗin da na ga dama sai an haɗa mu taro kuma wani. Saboda ko ina muna da jama'a da suka yarda da ingancin mu, suka yarda da adalcin mu, suka yarda kuma cewa harkar nan dan jama'a muke yi. Muka zauna ba tare da condition ba, muka zo aka yi wannan balahira tun daga campaign har ranar zaɓe har kayan zaɓe. Mun gama cin zaɓe ma aka samu matsala a Dala. Kawo imin waya ya ce ana nema a yi mana murɗaya a Dala, na ce mu tafi Dala. Kafin zo Kawo sun tafi Dala. Zuwan Kawo Dala ne yasa aka kawo mazaɓar Dala, aka shigo da ita INEC, aka ƙirga, aka tabbata Abba Kabiru su ya ci zaɓe. Wallahi wannan abin da ya faru. Amma Allah cikin ikonsa da aka gama wannan aka zo aka koma kotu, ba a shawara da mu ba aka kada mu a kotu ta ɗaya, ba a shawara da mu ba aka kada mu a kotu ta biyu, a kotu ta uku da kuma ta kuma aka ce ina Kawu su ina Turakin Rano. Kuma Allah cikin ikonsa, Allah cikin ikonsa, saboda Allah ya yarda addu'o'in da kuke mana sun bi mu. Wallahi da muka durfafa harkar shari'ar nan sai da Allah ya tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Allah ne ya san abin da aka yi, gwamna ya san abin da aka yi, Kwankwaso ya sani. Kullum dare wajen 3 na dare wallahi Kwankwaso zai kira da ce waya ake ciki ne, za ka ba mana kuwa? Wallahi wallahi Allah yana ji na kuma shi ma yana ji. Mutanen na fa ban yarda da su ba, sai kada ka damu. Muka zo Allah cikin ikonsa ya tabbatar mana da wannan abu. Ran da za a yi shari'ar nan mai girma gwamna ba zai niyya zuwa ita kotu ba, nace sai ya je.
Wallahi kotun da ni na fara zuwa. Ni na fara zuwa kotu. A kotun kolin nan. Na je na tada Sanata Lado a ciki daga APC. Na ce ka tashi ka fita. Wallahi ba za su samu. In ka kira Sanata Lado a yau, wallahi zai gaya maka. Ina shiga na tada shi a garin ta, wallahi Lado ka fice. Ice iye, na ce wallahi ba. To Allah cikin ikonsa duk aka gama wannan abu, Allah ya tabbatar mana da mai girma gwamna. Kuma mu mun tsaya ne tsakaninmu da Allah saboda ba mu yarda a yi zalunci ba. Kowa ya sa a 2019 Abba Gida Gida shi ya ci zaɓe. Amma aka haɗu duk da mu, aka haɗu aka yi murɗiya, aka ƙwace masa. Muka dawo 2023, muka haɗu da su, muka ci zaɓe, muka kara zaɓe, bai iya kwatuwa ba. Saboda waɗanda ba za a iya murɗiya zaɓe ba sun shigo jam'iyyar. Zaɓen bai kwatu ba. Amma da suka je kotu suka kada mu a kotun farko, a ta biyu suka kada mu, a ta uku muka ce to idan fa ruwa in ruwa ko kwana asali. Wannan ya sa muka yi magana, Allah cikin ikonsa ya kaddara, Allah ya anshi addu'ar mu da taku, Allah ya hana zalunci domin kowa ya san cewa Abba ne ya ci zaɓensa. Amma an fito da wasu kimomi a ce ba shi ne ya ci zaɓe ba. Kuma ko ɗan APC a lokacin ya san cewa sun faɗi zaɓe. Amma dama za ka iya ci in baka san yadda za ka ɗara abu ba a ƙwace maka. Kamar kai noma ne, ka sa abu ka abu huna, ka sa a gida a shago da nan nasara. A wannan lokaci sai mun gama kamfen da ku gabaki ɗaya, mun zaga ko lokacin gama. Sai 12 dare mu koma mitin na kwamitin mutum takwas da mai girma Gwamna Abba Gida Gida da mataimakinsa kwamar lokacin shi ba hima da cikakken lafiya, da SSG Baffa Bichi Jetman, da Sagagi wanda lokacin shi ne shugaban jam'iyyar PDP, da Umar Doguwa shi ne shugaban jam'iyyar APC, da Ali Haruna Makoda shi ne DG, sai Kawu Sumaila sai kullum sai asuba muke rasuwa. In dai aka zauna mitin a kulla wannan, a shirya wannan hanyar dai da za mu bi a sirrin mu ya rufa a nasara. Amma tun da Allah ya ba da nasara na aka yi nasara. Irin wancan mitin a kira mu ma a ce to an gode muku, mitin ya ƙare, har yanzu ba a yi. Ko ba abin da zai taso a gwamnatin nan tun da aka fara ta, tun da kan da ɗaɗe, an yi chief of staff, an yi sakataren gwamnati. Tunanin mu ko ba ka son Kano ta Kudu ka ba ta sakataren gwamnati. Amma ka zo ba a bayan ba, muka danna zuciyar mu muka yi haƙuri. Aka zo kan kwamishinoni, aka zo su ma yadda muke tunani za a yi ba a yi ba. Ko ba ka ƙauna Allah ka zo za ka yi kwamishina a Sumaila ta kai, ka ce ina kawo Sumaila. Ko mai rashin adalci ka zo na kibe da Bunkure. A wannan jam'iyyar dai ya kamata ka yi turakin na kara ko ba so ne ko da ba ka so na sai kai saboda wahalar da muka zo muka yi domin muna da haƙƙi. Amma mukami kowanne iri sai da aka gama rabawa, an aka ba mutum ma sai an ce to ba fashi turaki ne yasa a ba ku. Kuma duk wani mutum mai muhimmanci wanda muka san ya ba da gudunmuwa a taimaka masa a bashi matsayi, wallahi tallahi mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, an iya. Kuma aka samu wata matsala, idan aka ba da abu za a empowerment, in aka kawo Bunkure, in dai kai baka lafiya jari ko baka furofa ko baka Kwankwasiya, duk wanda za a yi ba za a raba. Kuma abin da mun ja hankalin gwamna, mun ja hankalin Kwankwaso, babu adalci a ciki. Mu lokacin da muka shigo, dubban mutanen da suka biyo mu, wani shugaban akwati ne, wani shugaban mazaɓa, wani dattijan jam'iyya ne, wani mai arziki ne, mai kuɗi, manomi yake ɗaukar kuɗinsa yake ba mutane. Akwai sa Alhaji Idi na suka ba gudunmawar da ba su ba mu. Amma duk abin da ya taso ba za a yi su ba. In dai kaga ana rabo, rabo ya zaga, to rabo ne na Turakin Rano. Ba mu taɓa kyamatar wani mutum ba. Muka ci gaba da zama ido, an gama kwamishinoni, an yi advisors, an yi MD, an yi wata ya ce. Duk wani mukami mai muhimmanci an gama raba da shi. Aka zo kan mukami na siyasa na local government.
An yi ciyamomi ba da yardan mu ba, ba da shawarar mu ba, an yi kansiloli na mazaɓata ma ban san yadda aka yi ba. Amma abin da ake cewa a rage mana ƙarfi, ai baka isa ka rage mana ƙarfi ba. Ai abin daga Allah yake. Suna mantawa da tarihi. A APC, ciyaman na Bunkure Abdurrauf, Allah da Iman Sula ya zama ciyaman ne. Yara kuna Kibiya Alkasa Abdullahi Shike, Allah na Iman Sula ya zama ciyaman ni ne da Alasa a tarbe shi. Balatana na Rano da dukkan wani mai wani mukami. Amma lokacin da zan fita ni kaɗai na fita, kuma suka zauna da su da kansilolinsu sun iya kada Turakin Rano. To don ka zo ka hana mu kansila, wai ka hana mu ciyaman, wai ka yi kaza, wallahi da ɗauka da kai ba abin da zai ƙara mana ba abin da zai wannan ya sa muka buɗe baki muka ce tun da rashin adalci na ya kai rashin adalci, kai ba ma ni ba, an zo mun kora za a ba wata mata mai ƙoƙari. Akwai mukamai da aka ce sai an haɗa da mata, aka ambaci wata mata sai aka ce ai matar Rabi Bala ce, ba za a bata ba. Ba mazaɓar da bata je ta kamfen na mata ba. A laifin ta kawai me wannan laifin Rabi Bala ne. Ai ko ba ka son mutum, idan haƙƙinsa ya zo dole ka bashi haƙƙinsa. Domin shari'ar musulunci duk wanda yake da alhaki dole ka bashi. Lokacin da ake nema ba a taɓa cewa wani ne ɗan Kwankwasiya, wani ba ɗan Kwankwasiya ba ne. Amma yanzu an zo rabo, jagora ya zauna ya zara ido, mu yanzu sai ɗan Kwankwasiya, sai wanda ba zai ci mana amana ba. Amana da ka ci ta fi dubu. Yanzu ma amana ka ci, saboda mutane sun zo sun yi wahala a mazaɓu a ƙananan hukumomi, ka taɓar da su, ka ce ba su da haƙƙi a ciki. Ai kawai laifi ba wai sai an maka ne aka yi laifi ba, kai kuma an kai ba. Kuma ba ne maka mutunci ba, ba mu ce gwamna ya rigima da kai ba. Abin da muke cewa da gwamna ya dubi Allah, ya dubi girman Allah, ya yarda cewa al'umma suka zaɓe shi, Allah ya zaɓe shi, kuma yi ba kowa adalci. Idan gwamna yana zaune aka zo da aka ce duk wanda baya Kwankwasiya ka a bashi, gwamna in shiru, Allah gwamna zai tambaya. Haƙƙin al'umma ku dukkan nan a hannun akan gwamna yake. Ko an yi mai ɗan muke nan. Illa abu a tsakani da Allah. Idan abu 10 ne, goma ƙin Allah ka ɗauki bakwai ma kai son zuciya, ai ka gutsara mana uku. Amma a ce abu 1000 ba mu da ɗaya. Kuma wai mun yi magana yanzu an ce a ai fitili ne. Ai waye yi wa wani mutunci tsakaninmu? Ai adashin da muka zuba musu, wallahi wallahi ko rabin sa ba su biya ba. Yanzu ina jira na an ɗauki wasu mutane a barkun da ina ne, an je an ba su kuɗi suna cewa ba ruwansu da Turakin. To dama bai haɗa da ku. Ai ni da ku sai dai ba da ranar zaɓe a akwati. Ko ma haɗu a collection center. Me za ku yi mun? Mai gidan nan kuma bai isa yi mun komai ba, abin da ya isa yi. Saboda haka wannan ya sa da ni da Kawu Sumaila da dukkan waɗansu abokan tafiyar mu muka tsaya muka faɗa abin da yake damun al'ummar mu. An zalunce mu, an ci amanar mu, an mana zalunci, kuma mun ce Allah ya isa. Saboda akwai haƙƙin mu, akwai haƙƙin mu a ciki. Duk rundunar na a ce ba wani wanda za a ɗau wani muƙami a bashi. Ga ɗayan da ganin tun da muke a siyasance rigima muke da shi. Kwankwasiya yake yi. A 2003 da Kwankwaso ya faɗi gwamna, shi masa takarar ɗan majalisa a Rano. Kuma tun daga wannan lokacin 2003 har zuwa yau bai taɓa barin Kwankwasiya ba sai a bana. Amma laifinsa kawai muna gaisawa da shi. Ai akwai zalunci. Saboda haka muna nan a shirye muke mu kare mutuncin tafiyar mu. Kowa ya mana rashin mutunci, ya mana rashin adalci, sai mun faɗa. Ko me za ka yi sai dai ka je ka yi, amma dai an zalunce mu kuma mun faɗa abin da yake damun mu. Kuma Kano ta Kudu da na Kibiya Bunkure Kafin Allah ne, kuma Allah zai ci gaba da kawo mana kariyarsa da taimakonsa. Kuma a wannan da kuke sai kayan gwamna, Allah ya da sai na gwamna. Ko ba sa so. Domin tunaninsu mu rage ƙarfin Turakin Rano, a share shi, a kai shi ƙasa, a kai kawo ƙasa, saboda Kano ta Kudu ta rasa murya. To in Allah ya yarda, abin da ba sa so sai ya tabbata. Ya kamata a zo sanar da ku. Duk da kun sani a mai kausiya. Idan ya ce an ba da ai mun ai an ba ni takarar majalisar, an ba ne ban takara, ƙarya yake yi. Ai APC ba yadda ba ta yi ba, a ƙarshen koma takara na ce ba zan ba. Kuma ko da na shigo Kwankwasiya ba ce a bani takara ba. Buri na lokacin nan mu haɗu mu kare su Ganduje. Kuma gudun ba da na bayar ba a ƙananan hukumomi uku kawai na ba da su ba. A jihar Kano da ƙasa ga baki ɗaya muka bayar. To saboda haka ranar wanka ba goyon cibi, wanda ne yasa da yanke matsayi da mataki a kan, domin babu daɗi in ni an mun albashi ina majalisar tarayya,